Tukunna kai me za ka yi da kuɗi haka?
Da shi zan shigar da abinci na musamman a jadawali.
Haka ne? Nawa kake bi na?
A kawai ka manta ya labai ba shi kawai.
Ai kawo ka karɓa kawai. Dan sanda ya maka tayin kuɗi, ai kada kai wata wata kawai ka karɓe.
Kai ka cire bakinka a wannan maganar. Ɗan renin hankali. Maganar da ta shafe muke a nan. Nawa kake bi na kawai ka gaya min kaka ji wani nauyi.
Rufi 3,542.
Wato shi wannan ka riƙe shi da kyau san baka manta ba, amma baka tana da wancan tsofin ba.
Ai da yake ina rubuta lissafe-lissafen nawa ne.
To shikenan. Rufi 3,542. Shikenan? Matsiyaci. 3,600 to. A cika shi kawai ya dawo hakan to. Kuma nan take zan warware shi. Kawo mu kaddara cewa ka biya ni waɗannan kuɗaɗe a matsayin kamasho.
Kamasho na mai kuma to?
Baka gani ne a gabanka? Ana gina sabon ofishin 'yan sanda? Kuma duk ma'aikatan da suke aikin wajen, a nan suke zuwa su ci abinci. Me yasa? A gode min. Kalli ka ga, dan kwangila Roni shi kanshi yana zaune a nan. Barka dai Roni. Na kawo maka abokan cinikayya da yawa. Kaga kenan na cancanci kamasho ko kawu? Kwanan nan a ofishinmu na 'yan sanda, za mu gudanar da satin ɗan sanda abokin kowa ne. Ƙwarai.
Gaskiya fa 'yan sanda kun iya cin abinci sosai. To a dinga kokartawa ana dan motsa jiki mana.
An kya motsa, me matsalar ka?
A duk nan unguwar babu wani gidan abinci sai wannan. Shi yasa magina suke zuwa nan su ci abinci. Ba a buƙatar ka dan samun hakan.
Ni fa ɗan sanda ne. Zan kuma iya dakatar da su daga zuwa nan. Ka gane?
Barka da Martin.
Barka da yallaɓai. Peter, maza ka kawo wa Malam Sawan shayi.
Ah, Vijay, kana lafiya?
Wata harƙalla muke kullawa. Mun daidaita akan kamasho kenan.
Kamasho akan mai kuwa?
Akan abincin da magina sabon ofishin 'yan sanda suke zuwa su ci a nan.
Wa ke karɓan kamashin?
Malam Sawant, ga shayin.
Yawa.
Malam Sawant, na san bai kamata na faɗi wannan maganar ba. Me ma'anar satin ɗan sanda abokinka ne? Haƙƙi ne akan ɗan sanda ya zama abokin kuma ya taimaka wa al'umma. Amma me yasa duk shekara a sati ɗaya kawai za a yi haka?
Kana da gaskiya Vijay.
Saboda muddin har dai mutane ba su daina fargabar kawo muku ƙara ba, abin ba zai yiwu ba.
Hakan shi yasa muke wannan yunkurin. A hankali abubuwa za su daidaita.
Amma ba duka 'yan sanda ne suke kamar kai bayan labai. Wasu buka-buka kuma baƙaƙen kuɗin cizo ne, wanda shan jinin mutane kawai suka iya.
Me kake yi ne?
Rami nake tonawa domin riɓau. Shin kuwa ma kin san me riɓau ɗin ma yake nufi kuwa?
Na san me yake nufi mana. Busassun ganyaye da shara za ka binne a cikin ƙasa na tsawon wata 6 domin ya zamo taki. A makaranta na koya ai. Dama, na zo ne in gaya maka cewa ƙarshen sati ranar 2 da 3 ga wata, Malam Manayant zai yi wa'azi a Fanji.
To sai me?
Ina so ne mu je. Ya kai shekara rabon mu da jin wa'azinsa.
To ki je kawai.
Ko mu je dukanmu ko kawai kada a je.
Ke, wallahi ba zan ƙyale ke ba. Zo nan, ba wani mama. Ke, zo nan, zo nan, zo.
Anju, mun kashe kuɗi da yawa mun tura ki bitar halitta, amma baki ba mu labari akai ba.
Abin ya yi kyau sosai ba. Ɗalibai daga makarantu 40 suka zo. Mun je buɗe ido. An kunna wutan nishaɗi mun yi waƙe-waƙe, mun ji daɗin mu. Akwai 'ya'yan manya ma da yawa sun zo. Akwai ma wani wanda ake kira Sam. Haka ya ta bi yana ta ɗaukan 'yan mata da wayarsa.
Kenan, ke ma ya ɗauke ki?
Eh.
To me yasa baki kai ƙara ba?
Wata 'yar gidan lauya ce ta tanka masa ta yi masa masifa akan haka. Daga nan kuma sai ya daina.
Daga wace makaranta ya zo shi?
St. Thomas.
Wannan tsohon gini ne? Eh. Shi yasa na ga fandishin ya ɓamɓare haka. Kada ka damu, za a maka aikinsa. Aikin rana guda ne. Duk sa'in da aka samu lokaci sai amin da Allah. Aikin gina dakalin cikin ofishin 'yan sanda ya kammala. Ranar Litinin zan fara aikin shafe ƙasa. Ana gama wannan sai in yi maka naka. Hakan yayi? A yayi mana, nagode. Da wani ne da na karɓi kuɗinsa, amma kaga tun da kai ne.
Malam Roni, dan Allah kai haƙuri.
Akan karɓan kuɗinka da na yi. A hankali zan samu dinga rage maka, dan Allah kaɗan ƙara min kwanaki, na roƙe ka. Aikin banza. Wai kai ka ɗauka kana da wayo. Eh? Wani hamagon da bai je makaranta bane ya ziga ka ko? A tunaninka, dan ka kai wa Malam Prabhu ƙara ta zaka tsira ne? Kai, kuɗin da na karɓa a hannunka, daga sansa shi ma a ciki dan baka sani ba. Ka gane? Har ni zai yi wa wani tsurku. Idan ka kuskura ka sake, to wallahi sai na saka tattara naka ina ka.
Waye kake wa barazana? Na yi kyakkyawan sani wa Malam Prabhu. An gaya maka shi irinka ne?
Me yasa kake tambaya ta?
Ai ba sai na tambaye ka ba. Duk kowa ya san kai waye.
Kai jinan bije, rainin hankalin naka ya isa haka. Ka rufa mana baki.
Me yasa zan rufa? Kowa ya sani cin kuɗinka ya zarce cin abincin ka ma.
Kai ni
Ya haƙuri.
Shikenan, shikenan. Sake ni, sake ni. Ba zan ƙyale ka ba bije. Za mu warware daga baya. Zan samu ranata.
Dama kowane kare ai da ranarsa. Ya zo kamar wani zaki, yanzu kuma ya tafi kamar bera.
Bije, karka shiga matsala a kaina. Ni fa ina gama aikin nan zan yi tafiya ta. Kai kuma zai ta kuntata maka daga baya ba gaira ba dalili.
Vijay Gaiton da faɗan sanda ne. Yana da iko. Kada ka dinga takalarsa. Ni ban takale shi ba. Kuma ai ban yi ƙarya ba. Kan me zamu dinga jin tsoron 'yan sanda haka? Ai su suke mana aiki ba aka san haka ba.